Assalamu alaikum masu kallon. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Matasan mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga Muryar Matasa TV tare da littafin Habiba Kyani. A yau muna tare da babban bakon wanda aka fi sani da Dr. Mustapha Shehu, shugaban hukumar AGILE ta jihar Katsina. Dr. Mustapha, za mu so ka ba mu ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, ni mutumin Katsina ne, sunana Mustapha Shehu, an haife ni a Ƙofar Sauri. Na yi karatu na primary a nan Dukko Memorial Primary School, can asali ana ce mata Nasara Primary School. Na kuma yi secondary school a makaranta biyu, da Katsina College Katsina da Federal Government College Daura. Na yi diploma, na yi digiri, na yi digiri na biyu, na yi PhD, dukkansu a ɓangaren computer science da kuma management information system da kuma education innovation technology.
Tun daga lokacin da kuke jagoranta wannan hukuma ko kuma a ce ƙungiya ta AGILE, wani nasarori kuka samu dangane da haka?
To, alhamdulillah, tun da dalilin kafa wannan shiri shine a yi duk mai yiwuwa a tabbatar cewa yara maza da mata sun ci gaba da zuwa makaranta bayan sun gama firamare zuwa sakandare, kuma a tabbatar da an ba da yanayi mai kyau a makarantu, a horar da malamai, da kuma tabbatar da akwai kayan koyo da koyarwa. To, kusan waɗannan su ne dalilan da aka kafa shirin, kuma a shekara ta uku da muke ciki yanzu, kusan a iya cewa alhamdulillah an samu yawan yara, musamman mata, da ba sa zuwa makaranta ko suka bar zuwa suka komo. An samu an gyara yawan makarantu, an samar da magewayi mai kyau saboda mata da maza, an samar da ruwan sha isasshe a makaranta, an kuma gyara azuzuwa, an gyara ɗakunan karatu da na kwana, kuma ana ci gaba da horar da malamai, kuma ana ba iyaye na yaran da ba su da hali tallafin kuɗi domin su ci gaba da tabbatar da yaran suna zuwa makaranta. Kuma a ɓangaren da ya kamata a ce an sa al'umma ciki, an kafa kwamitoci waɗanda ake ce ma kwamitin al'umma gyaran makaranta, wato school based management committees, waɗanda ta hannunsu ne ake bayar da kuɗaɗe tallafi ga makarantu domin su gudanar da gyare-gyare a cikin makarantu.
Dr. Mustapha, za mu so mu ji shi ita wannan ƙungiya ko kuma hukuma kuna yin ta ne tare da haɗin gwiwar gwamnati?
Eh, dama ai ƙarƙashin gwamnati muke yi. Ita gwamnatin tarayya a ƙarƙashin hukumar ilimi ta ƙasa, Federal Ministry of Education, su ne su tunkari gwamnatin tarayya cewa akwai buƙatar a tallafa ma jihohi domin a shawo kan matsalolin da ake addabar yara, musamman idan an gama aji shidda zuwa makaranta ta gaba. To, kenan haɗin gwiwa ne da muke da gwamnati a ƙarƙashin hukumar ilimin bai ɗaya da ilimin sakandare ta jihar Katsina.
Dr. Mustapha, ita wannan ƙungiya ko kuma a ce hukuma ta AGILE, yaushe ta zo jihar Katsina?
An fara shirin nan ne a tun shekara ta 2020, to sai kuma wannan cuta ta COVID-19 ta ratso. Tun lokacin gwamnatin da ta gabata aka fara, amma fara shirin kacokam ya fara ne a watan Januwari na 2022. Aka ƙare shekara ta 2022, aka ƙare ta 23, yanzu ko muna cikin shekara ta uku ta shirin, amma ta huɗu a tsare-tsaren da aka shirya in an haɗa da shekarar COVID-19. Kenan shekara mai zuwa 1 ga watan Julai za a rufe labulen shirin na kashi na farko, sai kuma a buɗe kashi na biyu.
Dr. Mustapha, muna ta magana a kan AGILE, AGILE, AGILE. Ni 'yar Katsina ce kuma kai ma ɗan Katsina ne. Wane irin ci gaba wannan hukuma ta
To, ci gaba kashi guda biyar. Na farko, an samar da yanayi mai kyau a makarantu da yawa, waɗanda za ka je ka ga an gyara makarantu, an gyara azuzuwa, an sa kujeru, an zagaye wasu makarantu, an samar da ruwan sha, an gyara magewayi. Ɓangare na biyu kuma, ana ta horar da malamai domin su samu horo na koyo da koyarwa. An kuma ba iyaye mata tallafi na kuɗi domin su tura yaransu makaranta. Sannan kuma yanzu haka ana ci gaba da horar da yara mata a wasu makarantu kusan 127 hanyoyin kare kansu daga cin zarafi da hanyoyin tsaftace jiki da sanin darajar kai da kima da kuma kai ƙara ko koke idan suka ga za a ci zarafinsu. Sannan kuma akwai ɓangaren da ake koya musu sana'o'in hannu, kusan yara mata 6,000 aka koya ma sana'ar yadda ake sabulu na ruwa, yadda ake girki, sabulu na ruwa, da yadda ake na'ura mai amfani da ƙwaƙwalwa, da yadda ake graphics designs a cikin kwamfutoci. Kuma gurin shine A koyar da yara mata 19,000, maza 17,000 irin waɗannan sana'o'in kamin shirin ya ƙare a shekara mai zuwa.
Makarantu kenan, sunayen ɗaya daga cikin za mu so mu ji.
Nan Katsina, idan ka ɗauki Katsina College KCK, idan ka ɗauki Government Day Secondary School Kofar Kaura, idan ka ɗauki Sir Usman Nagogo College of Arabic and Islamic Studies wanda aka fi sani da ATC, idan ka tafi Daura, in ka ɗauki Government Day Secondary School Daura, Government Day Secondary School Fago, Government Girls Science Secondary School Sandamu, idan ka tafi Charanci, Government Girls Technical and Commercial College Charanci, in ka tafi Funtuwa, Government Technical College Funtuwa, Government College Funtuwa, Government Girls College Funtuwa. Makarantu 578 na secondary school na Katsina babu wanda Agile bata shiga ba.
Babu wanda.
Babu wanda bata shiga ba.
Dr. Mustapha, za mu so mu sani daidai wannan kuma ce bai da ta Agile take nufi.
To, ita ƙungiyar Agile suna ne kamar a ce OAU, Organization of African Unity, ko a ce UNFPA, ko a ce KCK. Ita ma wasu alƙalumma ne masu ma'ana. A turance Agile ana nufin Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, amma ana nufin shiri ne na tallafa ma ilimin 'ya'ya mata domin su samu ilimi da sana'a.
Mata?
Hada maza. Eh, abin da ya sa taken yadda kalmar Agile take nufi ne, amma in fa kashi 60% na waɗanda suke amfanuwa da shirin a jihar Katsina maza ne, saboda sun mafi matan zuwa makaranta. Kuma shirin ya zo ne domin wasu alƙalumma da suka nuna cewa fiye da kashi 45 na yara maza da mata da suka gama firamare ba su wucewa makaranta ta sakandare, kuma fiye da kusan kashi 45 ko abin da ya wuce haka na yaran da suka gama JSS ba sa wucewa makaranta ta gaba. An gano matsaloli kamar halin rayuwa na rashin iyaye, an gano yawan nisan makaranta a misali musamman ƙauyuka da inda gidaje suke, an gano kuma rashin yawan malamai mata a makarantu, akwai kuma cin zarafi da ake ma yara, sai kuma rashin tsaro a wasu wurare da kuma lalacewar azuzuwa da wurin zama da kayan koyo da koyarwa. To, shirin ya zo ne domin ya tallafa a yi mai yiwuwa a ga yadda za a rage waɗannan matsalolin domin yara su ci gaba da zuwa makaranta. Wannan shine kusan makasudin shirin.
Wani ƙalubale?
To, ai babu wani shiri wanda bai da ƙalubale, ko dai na lokaci, ko ayyuka su yawa, ko wasu mutanen su ki ba da goyon baya, ko kaga wasu na ƙoƙarin danne haƙƙin wasu mutanen da ake son a taimaka musu, ko kuma wasu ƙoƙarin ƙin yin aiki mai inganci. Duk ƙalubale ne, kuma kowane irin shiri yana da su, kuma muna yin bakin ƙoƙarinmu ƙarƙashin iyakar dabara da Allah ya hore mana domin mu tabbatar da cewa an rage matsalolin.
Ba wa matasa domin ganin sun tsaya da ƙafafuwansu.
To, matasa dai su ne ƙashin bayan al'umma, na kirki ko ba na kirki. Saboda haka matasa su gane cewa ba an wuce lokacin da sai ka zauna gida ka ce ai ba a yi da ni. Kai za ka fito a gane kimarka, a gane darajarka, sannan a san wani irin harka ce za a saka. Amma lallai ya kamata matasanmu mafi yawa akwai waɗanda suke abubuwa na kirki wanda suke taimaka ma al'umma. Ga alama ku shaida ne ko kuma ku misali ne, ba kwa cikin matasan da za a ce ba su da ci gaba. Kuna cikin matasa waɗanda suke ƙoƙarin taimaka ma al'umma ta ci gaba. To, haka ake son kowane matashi ya tashi ya ci gaba. Ba ku tsaya ku ce dole sai gwamnati ta ba ku aikin yi ba. Kuna ayyukan da zamani ma yana buƙatar su. Babu wani lokaci da za a zo a ce an bar kafar sadarwa, babu shi. Saboda haka matasa su nemi irin ku waɗanda suke irin waɗannan ayyukan, su tambaye su ya dabarun suke, mu ma ya za a yi mu shiga. Babu wanda aka haifa ya san komai, amma kowa ya san cewa idan ka fara wani abu ko sana'a ko wani aiki ko wasu dabaru, kai da kanka da an shekara ana yi, ba sai wani ya ce ma ka ci gaba ba. Da ka tuna shekara ɗaya da ta wuce inda kake da inda kake yanzu, kai da kanka za ka gamsu cewa lallai an ci gaba, sai dai a yi ta haƙuri. Kuma matasa a koyi girmama na gaba, a yi haƙuri, a rage saurin fushi, a rage saurin zagi. Kafar sadarwa ta zamani, social media, ba wani abu ba ne ɓoyayye, abu ne rubuce. Tashin hankalin ma shine ka yi rubutu ka zagi wani, bayan shekara guda kana zanne sai Facebook ko Instagram su maido maka su tunatar da kai, to ina ga in ka mutu. Saboda haka ya kamata mutane su gane cewa zagin mutum a fuska daidai yake da zagin shi a kafar sadarwa, kuma cin mutunci ne, kuma bai kamata ba, akalla a matasan da ake buƙatar su zama shugabannin yau da gobe. Saboda haka kira na dai a taƙaice shine matasa su farka daga bacci, kuma a sa mutunci da girmama na gaba a gaba.
Duba da yanayi na tsadar rayuwa da al'umma suke ciki, Wata shawara za mu ba da domin ganin an samu?
To, wani lokaci ne wanda ya zo mutane kowa ya kau da kanshi daga zargin kanshi, ya zargi wani daban. Masu hali su fito, Allah ba ya ba su haƙurin nan ba ne don kaɗan karan kansu. Al'umma na da haƙƙi ciki, su fitar da haƙƙi na Allah su ba mutane. Waɗanda suke da dukiyar da ta isa zakka su fitar da zakka, ba zakkar 3,000, 5,000 ba, wannan ba zakka ba ce, kyauta ce. In ka fitar da miliyan 1 ka ba mutum biyar su ja jari, shekara mai zuwa su ma su bayar. Waɗanda ke da hali, 'yan siyasa su ba mutane aiki, wanda suke 'yan kasuwa su ɗauki matasa su sa su ciki su yi haƙuri da su, su ko matasa su riƙe amana. Wanda ke da hali ya sau abinci ya raba ma jama'a, wanda ke da halin da zai samu mutane sana'a ko aiki ya samar masu. Gwamnati ta sai abinci da tsada ta saida wa mutane da arha ta karyar da shi. Duka waɗannan abubuwan ba haƙƙin mutum ɗaya ba ne, ba haƙƙin gwamnati kaɗai ba ce, ba haƙƙin ɗan kasuwa ba ne, ba haƙƙin ɗan siyasa ba ne. Kowa na da haƙƙi cikin yanayin da muke ciki ya kawo ma jama'a sauƙi. Kuma wannan al'amarin idan mutane sun yi, ba wai taimakon al'umma kai ba, kanka ka taimaka da kanka. So mu fara kallon cewa taimaka ma al'umma su fita daga cikin yanayin da suke ciki, in mun yi kawunan mu muka yi mawa, sannan ko mun taimaki al'umma. To ni na ganin ya kamata a ce lokaci yayi da kowa zai zo ya fito, a bar korafi, a bar zargin wani, kowa ya fito ya ga gwargwadon halin da Allah ya masa wani irin taimako zai yi. Idan kana da 100,000, wani ya zo roƙonka ₦500 ya ci abinci, ba ce aka kai mai addu'a ba. Addu'a ba kai ke buƙata addu'a Allah ya ƙara ma yawan kuɗi, shi abin da yake buƙata ka ba shi 500 ya ci abinci, shi kuma ya maka addu'a Allah ya yalwata ma arzikinka. Amma talaka na addu'a, mai kuɗi na addu'a, to sai ka rasa wane ne ke yi daidai. Talaka yana addu'a Allah ya kawo mai sauƙi, mai addu'a, mai kuɗi kuma yana addu'a Allah ya ƙara mai kuɗi, maimakon ya taimaka ma talaka. So ni dai kirana shine jama'a ji tsoron Allah, a fito a taimaki al'umma. Wannan shine.
Masha Allah, kira kenan da jan hankali daga bakin Dr. Mustapha Shehu. Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kawo wannan ƙarshen shirin. Ku kasance da mu a wani makon Allah ya kai mu tare da ni Habiba Kyana.